بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah ka tabbatar da muka aqidan sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna.
Amin. Amin.
Ya Allah, ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka tada mu qiyama Ahlus sunnati wal jama'a.
Amin.
A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wataala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, don mu gabatar da babban yanki daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gabatar da rayuwar manzo Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan muryan Darul Hadith.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Darul Hadith wanda yake manhajinmu shine Alkitabu was Sunna, kan wato gidan rediyo mai suna Haske Rediyo 91.7. Ubangiji Allah ya yi mu wanga gidan rediyo albarka.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi, suka ba mu dama muke gabatar da wanga al'amari baki ɗaya. Ta Ubangiji Allah ya ba su tukuicin duniya da lahira.
Amin.
A bayan Allah, in mun zauna nan ga abin da ke zama da mu ko kuma abin da ke zaunar da mu a cikin wanga bigire shine Rijal Haular Rasul.
Ina.
Rijal Haular Rasul wa'insu mazaje musamman da Allah ya halice su ya hada su da manzon Allah, suka burge Allah kuma Ubangiji Allah ya jinjina musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To cikin rayuwarsu muke tattaunawa, mu zo da su ɗaya bayan ɗaya, ko kuma a'a mu zo wani abin da suka hadu suka yi gaba ɗaya, shi ne kamar irin yake-yake da wani haditha da zaka ga ba sahabi ɗaya ba ko biyu ba sun hadu ne ma dari, 500, dubu, 10,000, musamman Fathu Makka.
Allahu akbar. Dole.
Fathu Makka ga su 10,000 ne, in ban kuskure ba ko kuma in ban manta ba, ba na son bata lokaci. Maudu'i mu wancan sati shine Fathu Makka, qissatu Fath Makka.
Na'am.
Muka yi bayani manzo Allah da waɗannan kafirai suka zauna suka yi sulhu da ake ce masa Sulhul Hudaybiyya. Sulhul Hudaybiyya na akwai agreement da yawa. Bayan Allah, gabanin shiga da yawa zan yi wani muqaddima. Kun ga wanga bayani da nake muku bayani, zaman manzo Allah da irin yarjejeniyar da manzo Allah yayi da mushrikan Makka da yake yi da Yahudawa, wanga duka tafiyan gwamnati manzo Allah kenan. In ana neman siyasa, wanga ne babban siyasa. Shi yasa ya kamata musulmanmu su ringa kallon wanga siyasan su tabbatar da shi duk inda suka kasance cikin rayuwarsu na siyasa.
Allahu akbar. Na'am.
Kaka ce a wanga siyasa ne ba addini ba, addini shine siyasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kun ga mawaqif dewa, kai kanka ka san wannan administration work ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya zauna ya kulla alaka da mushrikai, ba za a yi yaki ba. Ina jin kusan shekara na 6 kenan ko ba za a yi yaki ba, ba a yi zaman lafiya. Banu Khuza'a na tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Banu Bakar kuma na tare da Qurayshawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a yi zaman lafiya. Bayan shekara 2 Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a'a in shekara yake manzo Allah ya zo yayi umra. Ana cikin wanga al'amarin sai Banu Bakar wanda suke bayan Qurayshawa suka imma Khuza'a, Banu Khuza'a. An ce wani gaddama ne ya shiga tsakaninsu, mutane biyu. Sai Banu Bakar suka taru suka imma Banu Khuza'a. Da suka imma Banu Khuza'a suka kakashe su, da kashin yayyawa suka saba alkawari suka ci amana, kashe-kashen yayyawa, zidda jinin yayyawa, she suka ga ba su da takubba, hanya ɗaya za su bi su kuɓutar da kansu, shine su sheka da gudu su je gindin Ka'aba. Don Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina. Kana shiga ka amintu. Bari in ga muku da ba amintuwa gindin Ka'aba da Makka ba zamanin manzo Allah ba ne fa, ma qabla al-islam, gabanin zuwa musulunci, hatta dabba ma in ya shiga gindin harami ana ƙyale shi ne.
Dole.
Banu Khuza'a suka sheka da gudu suka shiga wanga bigire. Bayan Allah, Banu Bakar ba su duba Allah sa'an nan gidan ba, suka kakashe Banu Khuza'a. Daga cikin waɗanda suka taimaka Banu Bakar Abin da ya bar abin yayi muni sosai, abin da ya bar wanga al'amari yayi muni sosai, ya husatar da manzo Allah, bi ma'ana manzo Allah yayi hushi, ya fusata. She Quraishawan da ai Quraishawa, ku ya kamata ku ce ma Banu Bakar, hey Banu Bakar, mun yi alkawari da manzon Allah fa ba a ta Banu Khuza'a, kisa kada ai wasa a kan ma Banu Khuza'a hari, ko ba haka ba?
Ina.
To bai Allah zaka sha mamaki. She da Ikirima da Suhail ibn Amr, sannan kuma da Safwan ibn Umayya, manya-manyan Qurayshawa suka kawo kayan yaki suka ba Banu Bakar, su kuma suka shiga ciki a ɓoye, suka sa irin wato rawanin buzayen nan, suka yi yaƙin nan, suka yi wannan kashin. Shi Allah ya taimaka Amr ibn Salim al-Khuzai, Amr ibn Salim al-Khuzai ɗaya daga cikin Banu Khuza'a, sai ya tsere cikin daren nan, domin cikin dare aka yi wannan abin.
Ina.
Banu Bakar da Qurayshawa suka sabule, suka koma gidajensu kamar bai komai ba. Da Amr ibn Salim al-Khuzai ya hau doki, bai huta ba, bai kwana ba, bai sayawa ya ci balantana ya sha, bi ma'ana da ci da shan duka kan dokin ne.
Na'am.
Malam manzan Allah na Madina, hankali kwance, sun san magana ya kare, ba fada ba komai, ashe an ci amana.
Sallallahu alaihi.
Shi yasa mafi yawa kaga in za a ci amana, ana cin amana Ahlus sunna ne, ba Ahlus sunna ke cin amana ba. Duk lokacin da za a yi alkawari a zahin takaddu, wallahi wanda suke cin amana su ne mushrikai.
Samma. Dole.
Domin mushriki da dan bid'a, bari ga muku abin da sa suke cin amana. Wanda bai yadda ya bautata ma Allah shi kade ba, sa'annan bai yadda ya bi manzo Allah shi kade ba, dan Allah akwai babban cin amana da ya kai wannan.
Eh. Ah.
To shi yasa mu ma in zai ci amana mu sauƙi ne.
Wallahi.
Ya ci amanan Allah, ya ci amanan manzon Allah, waye saura kuma? Shi yasa Ahlus sunna kaka bar mushriki ya maka wani bai baka mamaki.
Wallahi.
Ya tara Allah da wani, ya tara Allah da Inyasi, ya tara Allah da Shehu Tijani, ya kawo salatin da ya fi na manzon Allah.
Kwarai. Dole. Kwarai.
Akwai abin da ya saura kuma,
Sam.
Samma.
Allahu Akbar.
da abin da ya saura.
Wallahi.
Suka ci mutuncin, suka ci amanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To abin da ya ba manzo Allah mamaki, da aka ce da manzo Allah Ikrima na ciki, manzo Allah ce Ikrima, ka ce ƙwarai. Suhail ibn Amr wanda ya zana agreement nan shi ma yana ciki. Suhail ibn Amr, na'am. Sannan da wa Safwan ibn Umayya, manya-manyan mushrikai. Amma Abu Sufyan lam yusharik. Sai dai da aka kare, aka zo aka ba Abu Sufyan labari, suka ci Abu Sufyan ga abin da yau kana cikin dare, yace inna hadha shay'un munkar, yace wanga mummunan abu ne kuma bai haifar da alkhairi. To ina ba ku labari yanzu mu koma kan Amru ibn Salim al-Khuzai.
Ina.
Yana hanya ko manzo Allah na Madina ga Amru da kaiwa, ya san manzo Allah na tare da munafukai, ya san manzo Allah na tare da waɗanda suna wurin ne amma ba zukatansu wurin. Allah ya kiyaye mu da waɗanda suke cikin sunna amma ba zukatansu sunna. Akwai wanda yanzu aka bayan Allah suna tare da Ahlus sunna amma sunna na ba su haushi.
Amin. Eh.
Ahlus sunna wallahi ni sunna ne wa amma munafiki ne. Sunna yafi ƙarfin amma. Aqidatu Ahlus sunna tun farko shi har ƙarshen shi daidai ne, ba kuskure ciki, domin manhaji ne na me alkitabu was sunna.
Kwarai. Wa sunna.
Sunna.
In kaga wani bai daidai ba, hankalinka ne ba lafiya, koma ka je a maka jinya.
Dole.
Kisa bai ka ce wallahi ni sunna ne amma wangan sunnan nan in bai maka ba fita.
Allahu Akbar.
Shi jefa magana ta ina jin sai wancan sati inda muka tsaya kenan. Yace ya rabbi inni nashidun muhammada hilfa abina wa abihi al-atlada qad kuntum waladan wa kunna walida thumma ta'aslamna falam nanzi' yada inna quraishan akhlafuka al-maw'ida ونقضوا ميثاقك المؤكدا وزعموا أن لست أدعو أحدا وهم أذل وأقل عددا هم بيتونا بالوتير هجدا وقتلونا ونرواية وقتلونا ركعا وسجدا Sai ce wadu ibadallahi ya'tu madada fihim rasulullahi qad tajarrada in sima khasfan wajhuhu tarabbada fi failaqin kal bahri yajri muzbida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yawan ga maganan ya kare shi, manzo Allah ya ce nusirta ya Amru ibn Salim.
Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam.
Nusirta ya Amru, ya Amru ibn Salim. Manzo Allah ya ce Amru, duk abin da ka faɗi na ji na gamsu, kuma nusirta, an gama taimakonku. Me yasa manzo Allah ya ce an gama taimakonku? Yace ya Rabbi, da zai fara ya ce ya Rabbi, ka ji fa, ya ce ya Rabbi, da ya fara gaban manzo Allah shi ya ce ya Rabbi, ya wo Ubangiji na, inni nashidun Muhammada, abi ma'ana ya Rabbi na astaghithu billah thumma atlubu min Muhammadin nasra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ya fara ya ce ya Rabbi, ai bi ma'ana astaghithu bika thumma nashidun Muhammada ay atlubu min Muhammadin an-nasra.
Eh, na'am.
Yace ya Rabbi, ya wa Ubangiji, an tuce mu, ba mu da mataimaki shi kai. Inni nashidun Muhammada, gashi na zo wurin bawanka, manzonka, manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya daura alkawali muka shiga bayansa, taba shi taba mu, taba mu taba shi, to an taba mu, yanzu muke son mu gani in taba shi taba mu ne, yanzu ga mu na gashi. Yace hilfa abina wa abihil atlada. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Maluma suka ce da ya ce hilfa abina wa abihil atlada, kakannin su manzo Allah da kakannin Banu Khuza'a gabanin a zo a yi wannan abin dama suna da dangantaka, suna da zumunci mai kyau. Yace manzo Allah, in baka manta ba zan tuna maka da zumuncin mu na da, na da, na da, na da, mai zumunci ko mai ƙarfi wanda yake ba ƙaramin zumunci ba ne. Shi ya ce in baka manta manzo Allah kai hankuri wo, kuntum waladan wa kunna walida. In muka koma cikin dangantakan nan, ku ƴaƴanmu ne, mu ubanninku ne.
Na'am.
Haka san kai da wani kuna ku kulla, in an tambaye ka ya aka ku kulla alaka, shi ka ji ai ya haifi imana ne, ni in muka koma cikin dangi ni ɗa ne, shi uba ne, ko baka, ko kuma muka koma cikin dangi ni rafa ni shi ne, domin ni dan wan umman shi ne, ko gane ko? Shi ce da muka koma bayan na manzo Allah, kuntum me kuntum walada wa kunna walida. Shi ce dangantaka dai mu ne babanni, ku ne ƴaƴa, amma mu aje wannan gefe. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Yace thumma ta'aslamna falam nanzi' yada. Da muka zo muka yi musulunci, muka ajiye wannan, muka zo muka bi ka Annabi Muhammad, lam nanzi' yada, ba mu yi khiyana ba. Tunda muka ce la ilaha illallah muka bi ka, sannan tunda aka kulle alkawalin nan, wallahi manzon Allah ba mun je mun ci amana ba ne yanzu muka dawo baya muna neman ka taimake mu ba.
Allah.
A'a a'a a'a. Shi manzon Allah ce to yanzu me kake so? Kun gane? Ai kun san ga duka mukaddima ne.
Eh.
Shi ce me kake so? Yace inna quraishan akhlafu kal maw'ida. Alkawalin mu da quraishawa da aka kullan nan sun saba.
Wayyo Allah.
Wa naqadu mithaqaka al muakkada. Shi ce fansur hadaka Allah, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, abin da muke so ne ka taimaka muna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai suka ce ma hum bayyatuna bil watir, inda suka kashe sunan wurin nan watir. Shi ce hum bayyatuna bil watiri hujjada. Cikin dare wa'in suna sallah, wa'in suna kwana, suka biyo mu gindin watir, masu sallah na sallah, masu kwana na kwana, suka tasara mu suna dasa mu kamar mayanka. Wa qataluna ruk'an wa sujjada. Manzo Allah sun kashe mu ruk'an wa sujjada. Kai Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wanga ya iya magana don ya iya ya samu hankalin manzo Allah. Yace wa'ansu ma cikin ruku'u, me shi na ruku'u, cikin ruku'u aka dasa shi aka fi da wuyan shi. Wani kuma cikin sujjada, bi ma'ana qattaluna ruk'an wa sujjada. Fansur hadaka, fansur hada, fansur rasulullahi nasran. Nan wato suna gaya ma Allah subhanahu wataala taimakon da manzo Allah zai yi na Allah ya taimaka da manzo Allah taimako mai ƙarfi yanda za a yi mai a in musu ko kuma a taimaka musu cikin al'amari. Shi ce da Annabi Muhammad wadu'u ibadallahi ya'tu madada fihim rasulullahi qad tajarrada.
Yace wad'u ibadallah. Manzo Allah da ka zo kaka zo kai kade. Ud'u ibadallah, ka kirayi al'umman musulmi duka, duk wanda suka yi imani duniya ka kirayo su, ya atu madada, a ta zuwa a zo. Manzo Allah kaka zo da wasa, Fathu Makka ne wo, tunda sun saba alkawari wa'annan shakiyai ne, a zo musu zuwa na mazaje.
Wallahi.
Fihim rasulullah. Manzo Allah muna roƙonka kaka aiko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah inda ka zo kaka mi, kun san manzo Allah ya yi aike, ya ce Khalid tafi, Abubakar, sai suka ce wadu ibadallahi ya atu madada fihim rasulullahi qad tajarrada.
Kaka aiko. Eh.
Manzo Allah in ka tara mutane inda zo muna son kai ke gaba ana baya.
Allahu Akbar.
Shi suka ce in sima khasfan wajhuhu tarabbada, in sima khasfin wajhuhu tarabbada. Kai Amru ya iya magana.
Dole.
Yace manzo Allah lokacin da aka yi zalunci aka ci amana, in kaga huskan manzo Allah zaka ga hushi. Manzo Allah an yi zalunci an ci amana, muna son ka nuna hucinka. Da ya kare manzo Allah ya ce nusurta ya Amr ibn Salimin. Manzo Allah ya ce ya Amr ibn Salim, duk abin da ka faɗi naji, nusirta, ni ban taba yadda mutum na tare da ni mu kulla alkawali a tada shi a ci amanansa, ranar da zan taimaka mai ja baya. Amru an gama yaƙin ga kamar an kare.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka yi haka akwai waɗansu manya daga cikin Khuza'a. Ai wannan Amr ibn Salim kawai shi aka fidda Budaili ibn Warqa al-Khuza'i fi nafarin min Khuza'a.
Eh.
Wannan na baku labari yanzu mutum ɗaya kurin ya kawo wanga labarin. To shi aka fidda kuma jama'a, shugaban su shine Budail ibn Warqa al-Khuza'i.
Eh.
Aka ce delegation ga yanzu ku te officially ku ba manzo Allah labari. Shi yasa manzo Allah na Madina sai ga Budail ibn Warqa da wa'ansu delegation suka ce manzo Allah rana kaza lokaci kaza cikin dare muna kaza, Banu Bakar sun zo suka yi kaza suka yi kaza. Manzo Allah abin da ke da ban mamaki Ikrima na ciki. Manzo Allah abin da ke da ban mamaki Umayya na Safwan ibn Umayya. Sannan manzo Allah buɗe kunninka, kunninka nawa, buɗe kunninka ka sha labari. Amru Suhail ibn Amru na ciki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce haka aka yi, suka ce manzo Allah hakikanin labari muke baka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce to shikenan, yanzu tunda kun bani labari ku kwashi naku da naku ku koma Makka ku je ku jira ni ina zuwa. Amma kar ku gaya ma kowa kun kai garin nan. Kowa ya tambaye ku, kowa ya tambaye ku labari, kun Muhammadu labari, ku ce a'a bai da labari. To yanzu abin tambaya shine ni da ku duka, wani tunani Qurayshawa ke yi? Da gari ya waye suna zaune, ka san kai mugun aiki baka da kwanciyar hankali.
Eh. Amma
Shi yasa da gari ya waye suna ciki anya ko wani bai zame ya kai labari ba.
labari.
Shi yasa da in ji malama suka ce ahassat quraishun bi qadriha wa khafat bi wa khafat wa sha'irat bi awaqibihi alwakhima. Sun san cutan da suka yi da cin amanan nan abin da zai biyo bai ba wasa ba ne. To daga nan shi aka zo aka zauna, aqadat majlisan istishariyan, shaka kafa kwamiti. Ga abin da muka yi mun san mun yi, ya za mu yi? Sai suka ce abin da za mu yi kurun ne, gabanin su su aika wani su je su gaya da manzon Allah ga abin da aka yi, mu mu aika Abu Sufyan ya riga kowa. In muka aika Abu Sufyan ya riga yi kowa, ya je gaya da manzon Allah alkawalin da muka kulla da kan nan, to mun ga anya ana nan shekara dai shekara biyu a dan samu wani saɓani kaɗan, mun zo ne a yafe ma juna, sannan ba shekara ma 10, mun yi shekara 20. Duk wani tabe-tabe, wani mare-mare da wani take-taken da aka yi a yafe ma juna. Kaga masu dabara, ka gane ko?
Ne dabara.
Wani ya ce kai bara a yi mun ce kotu an yi an ba da hankuri, kai na kunna mai mari mun ga sulhu zai. Ce sa akwai wani cin amanan ba sulhu, akwai wani cin amanan ba me ba sulhu, kamar irin cin amanan Bello Turjinga ba sulhu.
Samma.
Ya kashe mutane, ya shade da iyayen mutane, ya shade da 'ya'yan mutane, ya ci amana, ya ci zarafi, za yi sulhu da shi, ya kuma zo yana yawo. Wanda aka ci amanarsu suna kallon shi yana kai kawo.
Wallahi.
Ko ba ya tuba ba ne, yana girman kai, yana kankantara. Shi yasa nake gaya muku, in ka shiga cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka fidda ahdath Da za ka iya ka tabbatar da shi cikin rayuwarmu.
Ina.
Wannan azzalimi ne, maci amana ne. Kun ga irin wa'annan in ba yi maganin su ba, wani ya ce kamar Anas ku kuna Ghana, wallahi wani na iya yana Ghana saboda social media ya kwaikwayi Bello Turji. Kuma abin da muka ce ba sulhu da irin wa'annan, in aka yi sulhu da shi, wani kuma ya ce ni ma bari in kashe kashe, in yi ta'addanci, in yi taurin kai, in yi taurin kai, an yi sulhu da ni zauna lafiya. Kowa ya ta nema ya bi taurin na eme ya tara duniya, in ya kare ai sulhu da shi. Shi yasa in ka duba ba maslaha cikin me, cikin sulhun nan. Tunda sun ci amana, yanzu me kamata a yi? Shi manzo Allah ya ce ma mutanen Makka da labari ya kashe, ce shi manzo Allah ya ce, shi manzo Allah ya yi dariya. Da yayi dariya, shi manzo Allah ya wata magana. Wata magana ce, shi manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ce da mutanen Madina, ya ce yanzu haka, yanzu haka fa ina ji kamar ga Abu Sufyana zuwa, da ya zo ya jaddada alkawalin, sa'annan kuma ya nemi ma a kara kuma lokacin shekaru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah, shi manzo Allah ya fashe da dariya. Waye sanar da manzo Allah? Malam, bakin manzo Allah bai sauka ba, shi ga Abu Sufyan.
Allahu Akbar.
To amma gabanin ya kai Madina wani abu ya faru. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, falaqiya Budaila ibn Warqa bi Asafan. Shega mu da Budail ibn Warqa daga Asafan, hanya ne tsakanin Makka da Madina. Wato Budail ya fito Madina yana zuwa, amma ya gamu da shi Asfan. Shegai ya ce ya Budail, marhaba, ahlan biki ya Budail. Budail ya kake cin na lafiya? Ya ce to min aina aqbalta ya Budail? Budail na ka fito? Ya ce sirtu fi Khuza'a, na je wurin kabila mu ne Khuza'a, na je na biya wani buƙata na na zo. Shi ce a shine na ga ka biyo nan. Shi ya ce eh, ai hanya ne. Sai ce ya Budail, aw ma ji'ta Muhammadan? Zan tambaye ka, baka je wurin Muhammadu ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce me zan je wurin Muhammadu yi? Ka aike ni ne.
To.
La, ni ban je wurin Muhammadu ba. Sai Budail ya wuce ya bar shi. Da Budail ya wuce ya bar shi, shi Abu Sufyan ya ce la in kana ja al madinata laqad alafa biha nawa. Ya ce na bincika an gane. Da Budail ya wuce ya ce in ka je Madina na gane, ai ka ki faɗi da bakinka, na yi binciken gane ka je Madina ko baka je ba. Don yana son ya sani manzo Allah na da labari ko bai da labari.
Na'am.
She ya san wani irin shiga zai ma Madina. Domin Abu Sufyan ba wawa ba ne. Ka sa akwai mushrikai wawaye, akwai masu hankali.
Wallahi.
To wanga mai hankali ne. To Budail inda ya gamu da shi daga Asfani na akwai inda ake zama a dan huta kaɗan, ka je ka aji ka je ka daure rakuminka, sannan ka samu wuri ka huta, kamar irin su Linda da wanda mu Accra ne. Kun gane karatun ko? Akwai inda ake tsaya ci abinci, a yi parking mota ko baka. To shaka ja ka yi parking aka. To an yi parking nan kun san dabbobi ana kashi. Shi Abu Sufyan ya ce bari in je in bincika inda Budail ya yi parking rakumin shi. Da ya je bincika wurin, shi ya je iske ga rakumin Budaili ya yi kashi, kashi da yawa. Shi Abu Sufyan ya doki hannunsa ya saka cikin kashin, shi ya debo kashin, shi ya murda kashin, shi ga dabino, ƴaƴan dabino. Shi ya ce ba masu cin dabino su koshi har su ba dabbobi, shi mutanen Madina. Budail ya ina? Ya je Madina. Shi kenan. Shi sa yanzu da zuwan shirin manzo Allah straight, shi ga zuwan shirin manzo Allah straight bai yanzu ya je Madina, amma zai shiga ta wani hanya daban. Abu Sufyan diyan shi Ummu Habiba, yana da ƴa mace sunanta Ummu Habiba. Ummu Habiba mata manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yar Abu Sufyan ta yi imani, ta yi babanta tawaye, ta yi hijira ta je Habasha, daga Habasha Madina. Kun ganna sabai suka kama addini. Duba babanta Abu Sufyan inda ya kai ya kawo, amma ta bar shi. Amma mutum kaga Ahlus sunna yana manne da mushrikai. Ahlus sunna in za yi, in mushrikai da su yi siya, za yi diba albarka yana cikin su, in da su yi bid'a za yi bukin siya, za yi komi don sunna na ciki lafiya, wai dangin shi. Rafani na ne addu'an bakwai, wallahi rafani na ya faɗi wo, wallahi dangin mu ne wo. To ba damuwa, kaga ne kake cewa rafaninka dangin kan na, abin nisa muke maka nasiha ne, kiyama an tambaye ka.
Na'am.
Ka iya ka gaya ma Allah saboda rafaninka kai bid'a? Kuma rafaninka in zai ƙwace gidanka baka yadda.
Samma.
In rafaninka zai ƙwace motanka baka yadda. In rafaninka zai ya ce kawo kudinka bank account baka yadda. Amma taba Allah da manzo Allah dai rafani na kai kai wannan. O kai bai taba ka. Kun ga wanda suke cewa dangi mu dangi mun nan, in dangin shi zai taba shi direct, wallahi wallahi she dai dangantakan ya fashe.
Wallahi.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yanzu haka dan Allah a ce wai na tashi da safe kurin na je da shiga gida na iska an garke lafiya, wai kanin mana ya zo ya ce yana da buƙata ya sai da gidan.
Sise.
Mu duka, ku duka ku imagine kanku.
Na'am.
Shaka wuce shi to ya zai kanin mana ne. Kanin mana ne. Ya work.
A samma.
Ashe kai in kanin ummanka ko wani danginka in ya taba ka, in ya ci mutuncinka, ka kwato haki ko? Ina jin daga wurin nan zaka fara bin shi ne da sauri sauri. Kamar ni haka zan nemi gatari ne. Mun gane ko? In bi shi inda yake. In takardar na nan iyan kwaco, in ba iyan kwaco ba sannan a je wurin polisai ko wane ne a je lokacin nan ba wani limamin Ghana da zai kira ka, ko wani liman ko wani wanda zai kira ka ma zaka ce munafikin banza. In ji wani Fulani ne aka tuce shi. Shi ne wai ya je a yi yasin kan wanda suka tuce shi. Sannan kuma da in aka yi yasin a yi ma wanda suka cuce shi yasin. Mun gane barayin da suka mai sata a musu yasin. Sannan shi kuma ce da malami yan unguwan duka su ma a musu yasin. Sannan ya ce da wanda kuma suka gani su ma a musu yasin. Shi malami ya ce a'a Fulani wanda yan unguwan da wanda suka gani dai su me ya shafe su? Shi ya ce aha malam, da wanda kuma ya ce me ya shafe su shi ma a mai yasin.
Allahu Akbar.
Ya ce banza munafiki. Wato ku lura abin da nake son ji hankalinku, wanga almara ne, amma abin da nake son ji hankalinku shine shi ku duba abubuwan da muke faɗin nan, in an taba mu no compromising, ba mu yadda, we will find a way, we will find a ways and means mu yi me mu kwaci hakkin mu. To ya za a shiga cikin hakkin Allah da manzo Allah sai ka ba da free way? Wallahi yanzu haka ina muku maganan gawa, akwai gidan da wani bai taba diyan wani.
Wallahi ƙwarai.
Baka iya ka huruntumi me dan wani. Shi yasa in ana bayanin Allah da manzon Allah, ana bayanin addini, ba batun dangi na, mana ko babana, a'a. Da ranar tashi alkiyama Allah ce la ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. In an tashi gaban Allah la ansaba, ba dangantaka. To babanka in da shi Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye. In da ka shiga aljanna aka ce ga aljanna guda, kai da babanka guda, aljanna guda ɗaya ne kawai. Kai da babanka wa zai zabi guda ya shiga aljanna?
Allahu Akbar.
Wani ya ce babana ne, babana ne. In ji Allah ce mu gaya maka likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Yace wannan ranan nan ka sai a gabana ka manta waye ubanka. Kan ka juya ka duba babanka, shi an shiga aljanna. Shi an wuce an kare. Baba in ma baka gan shi aljanna ba to baka tunawa ma babanka ne. Magana ta kare. Allah ya kiyaye. To ta'aliki ka dandanan nake duba dangantakar da ta fito ciki, amma ta bari ta yi hijira ta je abinci ma ba ta samu mai kyau ta ci. Karshe manzo Allah ya aure ta don ya rufa mata asiri. Shi yasa da Abu Sufyan zai shiga gidan shi je wurinta. Yana shiga ya ce tunda surukina ne bari in bi ta wurin yariya na, she in gani ko ita ta iya ta samu kan ta shawo kan mijinta. Shi yasa da shigan shi she ta gan shi. Abu Sufyan, baba Madina me kawo ka? Shi ce barin samu wurin zauna yariya na ki ji labari. Dai zauna wurin zaman shi akwai wani matashi da take manzo Allah, domin Makka wayayyu ne. Shi yasa tana manzo Allah wurin zama mai kyau.
Dole.
Na ransa da Allah Abu Sufyan zai ajiye duwawun shi da ta jale ferun da kayan ba shi ya kasa tim.
Allahu Akbar. Allah saka.
Shi ya ce ya bunayya ma adiri a raghibti bi an hadha alfirash am raghibti bihi anni. Yace to tambaya zan miki wa Ummu Habiba, ala na fi ƙarfin matashin ne shi yasa kika ja don babanki kai zauna kan abin da yafi ƙarfi, ko dai matashin yafi ƙarfi na?
Kaga abin bai clear ba, yayi clear bai mai ba ne. Ka san kana ka ji abu kai kan baka ji don bai maka daɗi ba.
Eh.
She ta ce bal hadha firashu rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce baba, ma'aikin Allah wurin zaman shi kenan. Wa anta, kaga kai mushrikun najis, kai mushriki ne, najasa ne.
Allahu Akbar. Ya shiga.
Wurin zaman ma'aikin Allah ya fi karfinka.
Wallahi tallahi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Shi yasa Allah ya ce wa'anga tunda sun zaɓe ni kan danginsu, na ba su aljanna tun ba su mutu ba.
Allahu Akbar.
Radiyallahu anhum wa radu an وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allahu Akbar.
To wanga an ce mata, wanga da ta zabi Allah da manzon Allah kan ubanta, an ce mata Allah ya ce wani abu tana kuma musu.
Ah.
Amma kaga nan ga ce manzo Allah ya fari ba su yadda ba, manzo Allah ya fari ba su yadda ba, amma ce wai Shehu Tijani ya taso wa after 1150 years ya fari sun yadda.
Eh. Wallahi.
Wallahi ba ku da ban mamaki.
Summa.
Wanda ya gina addinin shi da zai shiga aljanna da shi kan mafarki da karyan wani professional makaryaci. Ta Allah kare wa ki ɗaya.
Amin.
She dubaye ta. Yanzu zan tambaye ku, me kuke tunanin Abu Sufyan zai gaya madiyan shi? She ya ce mata wallahi laqad asabaki ba'di sharrun. Yace na jima da ganin ki, lalle sharri ya tabe ki. Ah, imani kenan Abu Sufyan, kai ne kafiri. To amma daga baya Abu Sufyan ya me? Ya musulunta. Yanzu she ya ga kaman wanga abin da ta yin ga, abin da ta yin ga,
Eh.
akwai hanya da za a bi ta kanta a samu hankalin manzo Allah.
Ah, samma.
Yasa bai nemi ma ya ga mata abin da ya kawo shi ba. Wanga message ne, sako ne. Yasa ina son ku gane, ba ku zama Ahlus sunna she ku yi bara'a da mushrikai.
Allahu Akbar.
Sunna bai zama she ayi alwala'u wal bara.
Ah.
Makiyin Allah makiyinka, makiyin sunna makiyinka, masoyin Allah masoyinka, masoyin sunna masoyinka.
Allahu Akbar. Dole.
Kana sunna mushrikai, inda kowane shirka kana ciki. Sannan muna wala wal bara. Akwai waɗanda wallahi samarin sunna da na ga siffofinsu, wallahi alazim in baka yi hankali ba, wallahi saboda siyasa sun yi su buge sunna su yar. Eh, dan samarin sunna, samarin kana jin kana bin wani dan siyasa ya zagi Qur'ani, kana tare da shi. Mutum ya ci mutuncin Qur'ani, samarin sunna na tare da ronga mutanen. Ai ya kamata in ka tasa gaba she me she tashin kiyama.
Kiyama.
Amma tun da ni da shi muna siyasa guda ba komi ba ne, ba alwala'u wal bara.
Eh. Ah.
Bada bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Mutum ya ci mutuncin addininka, Qur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. She wani arne ya zage shi, she ahli sunna kana tare da shi abokinka. To na wala wal bara.
Wallahi.
Duba wannan Ummu Habiba, duba Ummu Habiba. Wato wani abin nan ya yi aiki kan waɗansu, amma mu bai aiki kanmu. Ka'idan yana aiki kan kowa. Yanda za yi ma mushrikai da 'yan darika lissafin addininsu, haka ma za mu lissafin addininmu.
Allahu Akbar.
Haka za mu na me?
Safi.
Lissafin addininmu. Kaga malami yana abuta da wanda ya ci mutuncin sunna.
Eh.
Tunda sun gamu da su yi dariya, wannan mutuncin nan ba komai ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu Sufyan shi ga kaman ta wanga ɓangaren bai yi. Yanzu ya kamata ya nemi sabon me? Sabon plan. Thumma kharaja Aba Sufyan. Shi ce duba. Thumma kharaja Abu Sufyan. Thumma kharaja Abu Sufyan. Bai wace Aba Sufyan. Thumma kharaja Abu Sufyan hatta ata Rasul. Har ya zo ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu direct ya je wurin manzo Allah. Shi fara Ya Rasulullah, ya Muhammad, ga abin da ya kawo ni, ina son mu jaddada, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kazan nan, a zauna a samu zaman lafiya, a samu haɗin kai, al'umma kowa ya zauna lafiya. Bai yiwa a zauna wani bai taba wani, ana iya samu wani saɓani haka. Shi yasa na zo ne da sunan Qurayshawa a samu a daddale. Kaga haka Allah ya daga kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani lokacin da duba, wallahi akwai wani in ya faɗi wani abu, in ka tanka shi ka rena kanka.
Na'am. Wallahi tallahi.
Rayuwa akwai wani in yayi magana ka tanka shi kurun kai kai ne ka rena kanka.
Allahu akbar. Allah saka da alheri.
Amin.
Zalla duba Abu Sufyan, yayi magana, yayi magana, yayi magana har ya sauke, ko uffa manzala ce. Ka san da ni da kai ne kai Abu Sufyan, na samu labarin ku, kun gani ya ba kuma a na wani lokaci ya kamata da ba mutum ka zame ka zama mundabit. Shuru da kuke ganin ga yana da ban tsoro. Ai abin da ya bar gawa yake da ban tsoro shuru.
Sise.
Kun ga makabarta ba komi wurin, amma yanzu haka in aka jefa ka kai ka kwana wurin.
Samma.
Me bar makabarta ke da ban tsoro? Shuru. In kana son kai ban tsoro, yi shuru.
Kawai.
Wurin da ya kamata a yi mai a yi shuru. Manzo Allah bai yi magana da Abu Sufyan ba. Da Abu Sufyan ya ga bai yi, shi tashi ya fita. Muhammad, baka magana da ni, la tukallimni. Manzo Allah bai taka shi. Yayi magana, yayi magana kusan awa ɗaya yana jira manzo Allah ya ba da raddi. Manzo Allah ya ce ni in baka raddi, raddi na ya zo in an action form.
Insha Allah.
Sako na yayi Ya zo.
Ya zo.
Thumma dhahaba ila Abi Bakar. Da ya tashi shega yanzu bare je wurin Abubakar Siddiq. Fakallamahu an yukallima Rasulullah. Shi ce Ababakar, ga abin da ya faru, muna son ka shiga tsakanin kai da manzo, abokinka ne, kaza kaza. Sha Abubakar ce ma ana bi fa'il, ni ban zuwa wurin manzo Allah yi magana da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ka je wurin shi bai yi magana ba, she ni in zo yi magana shi. Kai guntu Abu Sufyan, je ka faɗi wuri. Thumma ata Umar ibn al-Khattab.
To, namiji.
Thumma ata Umar ibn al-Khattab. Shi zo wurin Umar ya ce ya Umar, Umar, na zo wurinka ne, ka san kai Umar mutumin Makka ne, mu da kai zumuncin mu gida kaza da muka tashi Makka kaza kaza. Shi Umar ya ce a ana ashfa lakum ila Rasulillah? Ya ce Abu Sufyan, ka rasa wanda da ka zo wurin shi ya je ya nemi ceto she ni? Ya ce wallahi fa wallahi law lam ajid illa dharr lajahadtukum bih. Ya ce na ransa da Allah, in ba dace kaman yanzu haka na samu dama duniya ban samun kowa she azzar, shine annamla, namla tururuwa da kiyashi, na kira kiyashi sun taimake ni, da na shigo Makka na yi kace kace da ku. Ai Abu Sufyan, yanzu haka ina kallon ka gama kai sa'a.
Sise.
Kai sa'a kai har ma kare na ne ba. Kun gan da ake bin jagorancin musulunci ko akwai su ana iya cikin irin haka shi su betray tafiya. Sai su me sai su yi betrayin tafiya. Shi su yi betrayin tafiya. Ya ce ni kai sa'a, ai manzala bai magana ba ko? Sannan Abubakar ya ce ka wuce. Ni da na samu dama, inda yanzu haka inda na yake ku ba laifi ba ne, da ba ku mamaki wai a ƙyale kun nan. Ni ba ina so, ba so na ba ne, ba so na ba ne. Je ka bani wuri.
Sise.
ثم دخل على علي بن ابي طالب. شي جورا علي بن ابي طالب، شي جي iske ga Ali, ga Fatima, ga Al-Hasan da Hussein. Ya je iske ga Al-Hasan na rarrafe, yana rarrafe cikin ya sunan shi gidan. Shi ce Ali, wallahi ba wanda dangantakan shi da muke da ƙarfi ya kai ka, sannan na da buƙata, mutane maka suka aiko ni, an shiga cikin matsala, ana cikin kunci, ana so a zauna lafiya, hankalin kowa tashe. Ni abin da zan zo da shi shine kowa na neman in zo wurin manzo Allah, manzo Allah ya ba mu garantin zaman lafiya ba yaki. Shi yasa Ali, ina roƙonka ka je wurin yayanka Annabi Muhammad ka mai magana, mun taba shi ya yafe, mu zauna lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akhun karim, dan wa mai mutunci, a zauna lafiya. Shi Ali ya ce ya wai haka ya Aba Sufyan, azama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala amrin ma nastati'u an nukallimahu fi. Ya ce ya Aba Sufyan, manzon Allah ya ɗau wani al'amari ba dan adam dai isa magana da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
She juya, ka san yayi desperate. She ce Fatima, na ga yaro, na ga Husaini ya dan girma kadan, baki bar Husaini ya shiga cikin maganan ga. She ta ce aba Abu Sufyan, yaro kankanin ga. She ta ce amma Abu Sufyan, zan ga maka wani abu. Ai mu bai yiwa manzo Allah na nan, mu muna nan.
Sama Allahu akbar.
In yana nan mu duka muna nan ne. Abu Sufyan, baka gane tafiya mun nan ba. Abinda ka gama ƙyale kan nan, ma'ana mu duka mu me mu ƙyale ka kenan. Inda mutuwa ne da kan ya gama da kai, mu duka za mu zo a gama da kai. Abu Sufyan na saye ya ce eh, wato ya fahimci kamar labari ya kai me Madina, don kaga huskokin mutane Madina akwai me, akwai labari, akwai magana. To daga nan shi Abu Sufyan ya ce to yanzu ya kenan, ya zan yi? Shali ya ce ya Abu Sufyan, ina da shawara. Shi ya ce wani shawara ne? Shi ya ce to ai kama Abu Sufyan, kai ma ba Quraishi ne, kai ma babba ne, ana ji da kai. Kai shiga tsakanin mutane, shiga tsakanin manzo Allah da mutanen Makka, saya ka ce kai Abu Sufyan ka garanti kowa ya zauna lafiya. Shi Abu Sufyan ya ce Ali na faɗi wanga ya ce faɗi, try, je ka saya ka faɗi. Shi ya ce ko wace eh, ya ce a'a to ba damuwa. Shi Abu Sufyan ne zai tsaya ga manzo Allah, ga kowa na sai ya ce. Shi ya ce ni ne Abu Sufyan, jagoran zaman lafiya, na zo ne ina son kowa ya zauna lafiya, ku mutanen Madina ku zauna lafiya, Makka kuma ku zauna lafiya. Kowa bai tanka shi ba, shi wuce har ya kai Makka. Da ya kai Makka suka ce Abu Sufyan mawara aka, domin bala Larabawa suna da wannan kalman, suka ce mawara ka ya labari. Shi ya ce ji'tu Muhammadan
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
fakallamtuhu fa wallahi ma radda alayya shay'a. Ce na zo wurin Allah na yi magana, wallahi ko kalma. Thumma ji'tu ibn Abi Quhafa falam ajid fihi khairan. Yace na zo wurin Ibn Abi Quhafa, shi ma ba wani alheri wurin Abubakar kenan. Thumma ji'tu Umar fawajadtuhu adna al'adu.
To.
Yace na zo Umar, shi na ga kamar da ba makiyi duniya na Qurayshawa yau duniya wanda ke kinku ya kaiwa Umar. Thumma ji'tu Aliyan, shi na zo wurin Ali, ya ce Ali mutumin Allah, mutumin kirki, shi dan yayi sauƙi sauƙi. Suka ce ko, ya ce eh shi Ali dai yayi mutunci, yaro yayi sauƙi, Ali ya ce yayi taimako. Suka ce me Ali yayi? Shi suka ce Ali dai ya ce da ni in saya in ce kaza. Shi suka ce ko Ali ya ce kai wannan? Shi ya ce eh. Shi suka ce ka je ka? Ya ce na yi. Shi suka ce da kai me aka ce? Ya ce kowa bai ce komai ba. Suka ce tafiyan da kai ba wanda ya wulaƙanta ka kamar Ali.
Allahu akbar.
Kaga tafiyan da kai nan gaba ɗaya ba wanda ya yi wasa da kai, ya ci mutuncinka, ya rena ka kamar wa?
Ali.
Kamar Ali. Shi ce to kuna cewa an rena hankali na, ai na yi ƙoƙari ma ni na je na kawo wannan, ku kuna zaune nan. To daga nan yanzu Qurayshawa suna nan suna Qurayshancinsu. Yanzu Allah ke yi Madina. Shi manzo Allah ya fito ya ce ba ga masa sahabbai duka baki ɗaya, kowa ya shirya za mu je yaki.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai da ya ce nusirta ya Amru, ya Amru ibna Salim. Manzo Allah ya ce mu shirya za je yaki.
Na'am.
Ina za tafi? Manzo Allah bai gaya kowa ba. Ba wanda zai tafi manzo Allah ko ina za tafi. Shi manzo Allah ya daga hannu ya ce ya Rabb, ya ce ya Allah, zan yaƙin da tun da na zo duniya ban taɓa irin wannan yaƙin ba. Fathu Makka. Yaki yaƙin da ake yi duniya duka ba irin Fathu Makka. Makka ne ƙarshen kafirci. In aka yi Fathu Makka ya kare.
Kafirci ya me, bi ma'ana ƙarfin kafirci ya me, ya kare. Makka ita ce gidauniyan kafirci, ita ce gidauniyan shirka. Shi yasa tun da manzo Allah ya je Badar, Uhud, Ahzab, Khaybar, su duk yake yaken nan da wannan ma suka zo bayan Fathu Makka, ba irin Fathu Makka. Kan Fathu Makka, shi yasa Allah kan Fathu Makka Allah ce inna fatahna laka fathan mubina. Fathu Makka kenan. Shi yasa manzo Allah na ganin wanga abin ya kamata in za a yi shi smooth, bai kamata a samu me masala ba. Shi manzo Allah ya daga hannu ya ce ya Rabbi, ya wa Allah, zan yaƙin da ban taba yi ba shine Fathu Makka. Amma tun da wa'annan Qurayshawa ina nan ga suka bullo min ta inda ban zata ba, ni ma ina roƙonka ka sa in bullo musu ba sani ba sabo ba zata.
Allahu Akbar.
Kan haka ya Allah, roƙon da ni nike maka ne matsayin bawanka ba annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zan je Makka, ya Allah ka makautar da su, ka kurmatar da su, ka sa kan su ganni ina gaban su.
Ina. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah kaka bari labarin zuwa ya kai gare su, balantana su shirya. Ina so in sauko musu ne kwasam bagtatan. Ya Allah ina roƙonka ka ɗauke labari, ka sa mutanen Makka kan su ji labari na, ni da shiga Makka minti ɗaya ne kawai. Manzo Allah ya rufe labarin, manzo Allah na shiri. Shi Abubakar ya shigo rina na Aisha, ya ce ya Aisha, manzo Allah ya ce ku shirya. Ta ce eh, ya ce mu shirya, mun shirya mai kayan yaki. Shi ya ce ya Aisha, fa aina yurid? Mijinki ne, ke kika san shi, ina za shi? Ta ce wallahi ma adiri. Ta ce na rinsi da Allah ban sani ba. Akwai ruwayin da aka ce a'a, manzo da manzo Allah ke shiri, kaga ko matan shi ba bai gaya mata ba. Shi yana nan shi manzo Allah na ga irin ka yayi jaran ka ya bata, kuma na ga ka ɗau aniya, ka ɗau da maran da ban taba ganin ka ɗau ba. Manzo Allah na za ka. Manzo Allah ko baka tambaye shi abu yayi me ya ɓoye. Shi manzo Allah ya ce da ta ce aina turidi ya rasulullah, shi ya ce Makka ta zani Makka ne. Amma na Aisha uktumi anni, wanga ki ji kaman baki ji ba, ki gani kaman baki gani ba. Shi sa riwaya guda biyu, akwai wanda suka ce manzo tana labari, akwai wanda suka ce a ta ce wallahi ban saba da labari. Sannan Abubakar ya zo ya tambaye manzo Allah, ina je manzo Allah ya gaya masa. An kuma ce Umar kuma ya zo ya tambaye Abubakar, Abubakar ya ce ban sani ba, je ka tambaye manzo Allah. Shi ma manzo Allah ya gaya mai, ya ce kai ma ka rufa asiri, kai ma ka rufa asiri. Karshe dai kan a bar Makka kowa ya samu labari. Manzo Allah ya fito ya ce to za mu Makka, ka a bar Madina kowa ya samu mai labari. Amma manzo Allah ya ce kowa ya rufa asiri, ban son maganan ga kowa ya ji. To Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Akwai wani sahabin manzo Allah sunan shi Hatib Ibnu Abi Balta'a. Sahabin manzo Allah sunan shi Hatib Ibnu Abi Balta'a. Shi ma Makka ya yi hijira ya zo Madina, yana cikin sabon manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya samu labari manzo Allah zai kai hari Makka, mutumin Makka ne, ya yi zama Makka ma ba mutumin Makka ba. Kun sana ya ce wanga ya yi zama Kumashi amma ba dan Kumashi ba, ya yi zama Akra amma ba dan Akra ba, ya zo ne ko?
Sama.
To Hatib shi ma ya zo ne. Ina ba ku irin misalai ne don ku gane. Da zai hijira ya bar matan shi da yaran shi cikin Makka. Da ya ji za ka yi hari Makka, shi ya firgita, ya ce eh, harin ga da za ka yi, ni ban da wani dangi da za su sare matana da yarana. Shi yasa in Quraisha suka ji manzala na zuwa, sun fara imma musulmai da ke cikin Makka. She tuna da matan shi da yara, shi ce to bari musu wani alherin da in ma za su taba dangin wani ba su me, ba su taba nawa dangin. Wani alheri ne? Ku ji alherin da zai musu. She zana wasika daga Hatib ibn Balta'a ibn Abi Balta'a, ya ku Quraishawa, kuna zaune ne, manzo Allah ya shirya dai zo Makka. Kawai ina roƙon ku, in za ku taba wani ma kar ku taba min yara na da matana. Wato abin da ya sa yi wannan abin kenan. She ba wata bauya Allah ya hayata, Ya bata abin hawa da komi. Ita kuma ta je ta bar aka kwanci gashinta, shi aka saka wannan wasikan cikin gashi, shi aka yi kiso.
Bai da mata.
Shi ta doki hanya za ta je Makka. Manzo Allah kuma yayi sanction, ba shiga ba fita, ko kuma labari bai shiga, labari bai me bai fita, ko kuma ya shiga bai fita.
Fita.
Manzo Allah na zaune cikin masallaci, shi ga Jibril ya sauko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Hatib ibn Abi Balta'a ya aiki wance da wasika, ga abin da ke ciki, sun ta kai unguwa kaza, aika a ja ka mota. Hatib na gida, ita kuma tana kan hanya. Shi manzo Allah ya ce aina Ali ibn Abi Talib? Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn Awwam da Al-Miqdad ibn al-Aswad.
Mazaje.
Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn Awwam da Al-Miqdad ibn al-Aswad.
Na'am.
Ya ce ku je wurin unguwa kaza, akwai wata bauyan Allah, ku ganta, in kuka ganta wasika na cikin gashinta, ko kuwa tana tare da wasika, wannan wasikan za ta kai zuwa ga su Abu Sufiyana, ta ba su labarin zuwanmu, ku tare ta, ku kamo ta da ita da wasikan duk a kawo ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da suka hau doki, kaga mazaje ukun ga kowane mutum guda cikin tarihi ana ce mai rajulun bi alfi rajul, Ali bi alfi rajul, Zubair bi alfi rajul, illa anna al-Miqdad shi riwaya bai zo haka ba. Wato mutane 2001 kenan suka fita.
Sise.
Kaf kaf kaf, malam shi suka kewaye ta. Wance wai eh, wasika na tare da ke, ke yan leke asiri ne, zaki kai asirin Madina zuwa Makka. Shi ta ce ni ban da labarin wani asiri. Suka ce to fito wasikan. Suka search dabbanta, dabbobin suka search dabbanta duka ba komai. Sannan ba mace ce ba iya ai sai cinta. Shi suka ce to ba mu je gani ba yanzu, amma wallahi manzo Allah ne mai gaskiya, ke ne makaryaciya.
Kwarai. Kwarai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi suka ce ba kin ga wasiƙan ga, za mu baki chance cikin kwanciyar hankali ki fidda shi, ko da za mu yanyanka ki ne, mu buɗe naman, a buɗe hanji, a fidda wasiƙan, shi ya fita, ba abin da zai samu koma shi da wasika. She ta gano kamar lalle maganan ba maganan wasa ba ne. She ta ce to ku dan jajiki kadan. Da aka jajiki kadan, she ta dan shiga, tana fita, she ta kwance, she ta ce ga wasika. Wasu tambaye ta ba waye aike ki da shi, duka ba mame. Kaga mu ne za a ji ana wannan ana kawo wasikan. Manzo Allah ya karɓi wasikan. Shi manzo Allah ya kira, manzo Allah ya ce ku kira mai Hatib ibn Abi Balta'a. Aka kira Hatib gashi. Shi manzo Allah ya ce ya Hatib, ma hamalaka ala hadha? Ga wasikanka ka zana ka aika, waye sa ka wanga aikin? Menene dalili? Ya Hatib, menene dalili? Muna ta me muka maka? Shi ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wallahi inni lam af'alhu kufran wala irtidadan an dini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace na aikata ma ba na yi kafirci ba ne, ba na yi ridda ba ne. Yace manzo Allah, walakinni kuntu imra'an laysa li fil qaumi min aslin wala ashira. Yace manzo Allah, ku duka kuna da dangi Makka, in za ta taba wani ku akwai wanda zai tare, amma ni matana da yarana ba wanda zai tare min. She na ga bari abin da in an tuna da wannan alfarman za a yi me, za a bar min matana da yarana. Amma wallahi na tabbatar babu wani Allah shi Allah. Manzo Allah, kai kuma manzo Allah ne. Wanga al'amarin ba na yi shi don in cutar da ku ko kuma khiyanatan liddin. Umar ya ce ya Rasulullah,
Namiji.
da'ni adrib unqa hadha almunafiq. Manzo Allah, ba ni dama in fidda wuyan wanga munafikin.
Allahu Akbar.
Am. Namiji.
Wata bauyan Allah labari muka ji, wai ana yawan cewa ya haƙuri shi a ce sai ma'aiki. She ta tambaya me yasa kowa aka tambaye shi haƙuri she dangana hankurin ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka fara mata bayanin hankurin shi, she ta ce a'a, da aka faɗi ɗaya kan aje na biyu kan aje na uku, ta ce wallahi na sallama, lalle
Kwarai.
Allahu akbar.
haƙuri sai mai, haƙuri sai mai, haƙuri sai mai, sai ma'aiki. To ga gudana. Shi manzo Allah ya ce ya Ali, ya Umar, Innahu qad shahida Badra. Hatib ibn Balta'a duk da abin ne ga yayi yaƙin Badar. Wa ma yudrika la'alla Allah qad ittala'a ala ahli Badr faqala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum.
Allahu akbar.
Wa'anna ahlu Badar Allah ya ce su aikata abin da suka ga dama, an yafe musu. Hatib ya aikata. Ana duba dalilin da Hatib ya aikata wannan al'amari da shi. Shi yasa manzo Allah ya ma non ga al'amari, za ce Hatib an yafe maka.
Allahu akbar.
Don Allah wa zai yi wanga yafiya? Wa zai yi wanga yafiya?
Samba.
Kaga manzo Allah ya kwantar da hankali yayi me? Yayi apply. Shi yasa akwai wani ya iya yi ma sunna wani abu, kai wani abu cikin sunna kuskure ko kuma wani ta'awili. To shine ake cewa ba a iya kafirtar da shi da wannan ta'awilin. Kun gane karatu?
Ina.
Shi yasa wanga cikin sharh sunna mun kawo irin ga misalai. Wani na iya yi wani abu kai ga abu ya baka tsoro. Kun gane ko? Amma in ka ma kuskure ne ko jahilci ne ko kuma me yayi wani ta'awili ne, kaga in an yi fassara in ya gane magana ta kare. Sai Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
da Umar ya duba manzo Allah, ya duba manzo Allah, ya duba manzo Allah. Umar ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, fa baka Umar. Shi Umar yayi kuka yana mamakin wani ne manzo Allah. Bi ma'ana each and every day, every minute, every second suna kare sani, suna manzo Allah mamaki ke ba su, suna mamakin shi ne. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, to da wanga ne labarin da zai fita, da wanga labarin shine labarin da zai me zai fita.
Sallallahu alaihi wasallam. Zai fita.
Shi yasa labari bai fita ba kenan. Da manzo Allah yayi haka yayi haka, manzo Allah ya ce mu fita. Kun san sojoji nawa? Sojoji daidai 10,000
Allahu Akbar.
sun fita. Ramadan na da kwana daidai 10 cikin watan Ramadan. Aka taka ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sannu a hankali. Da manzo Allah ya ce ya Allah ka ɗauke labarin mu game da mutanen Makka, kasu san labarin mu, kasu ji labarin mu. Lalle ko Allah ya ansa addu'a. Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai gashi ga Makka kamar taki da ne kurun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gane?
Na'am.
Kamar misali za a shigo kuma shi kuma an kai a wani junction.
Gaba dai kenan.
Ko dai?
Na'am.
Ai an shigo an kare.
An gama.
To shi ke. Shi manzo Allah ya ce to ba damuwa, yanzu abin da za a yi. Manzo Allah ya barka kafa camp, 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 camp. Kai in da kafa camp, in mutane 10,000 da su kafa camp, kun san ba ƙaramin camp ba ne. Mutane 10,000 za su yi tent, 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 a yi camp na mutane nawa? 10,000. Ka san ba ƙaramin camp ba ne. Shi aka yi camp na mutane 10,000. Sannan manzo Allah ya ce gaban kowane camp a hasa wuta, irin wutan da ake kunnawa na gasa abinci ko na aka yi shi shi ma daidai nawa? Over 10,000. Shi yasa an kunna wuta 100 ya aka kare balle mai 10,000. Wannan lokacin nan mutanen Makka da labari suna fama ko sun ji wani abu, suna fama ko sun ji wani abu, sai suka ji shiru. Sai suka ce to yanzu ba su zabi Sufyan, Abu Sufyan ko da Hakim ibn Hizam. Na yi bayanin Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam da umman shi za ta haife shi, da nakuda ya kama ummansa, she ta shiga cikin Ka'aba. Shi yasa Hakim ibn Hizam cikin Ka'aba ka haife shi.
Namiji.
Sannan kuma Budail ibn Warqa, shi suka hada suka ce to wa'anga mutane ukun ga su je su bincika labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Domin shiru yayi shiru, shirun ne shekara bari Makka ya shi ya rudu, suka sorata. Ka san kai ma mutum wani abu, she baka jin ya ce komi, baka jin ya ce komi, baka jin ya ce, she ka kare me, she ka kare rudewa.
Haka ne.
Shi yasa wanda ba tanka shi rudewa yake ta yi, ya kama rudewa ke yayi wannan, yayi wannan. Shi yasa sai su kama wannan, su dafi wannan, su dafi wannan. Shi yasa aka ce ku fita ku je ku duba mai ko kun samu labari. Su ko ba su son su tafi, akwai nisa. Malam da dare yayi za su fita, misali an aike ku kuje Accra, an aike ku kuma shi kuje Accra, suna ɗaukan hanya. Ai na ce misali kamfin na Onaga Junction ko Kansu daga suna hawa da su sauka, she suka ga wuta, an kafa camp da wuta. Malam, baka ganin ƙarshen kamfin. Ko kuma a ce za a aiko ka daga Accra ka zo kuma shi ko kaman Nsawam ne ya fi kusa, ko Nsawam shi ko kai an kafa camp wurin. Da suka gani sai suka ce, a su wake ga ai labari kuke nema, to ga labari. Shi Abu Sufyan ya ce, ma hadhihi ka annaha niranu arafata. Shi ya ce, a ya na ga wuta kamar wutan Arafa. Domin in aiki ya saya, aikin hajji ya saya, yan Arafa haka suke hasa wutan. Sai ya ce, a shi ka ce an hasa wuta, an saka wuta na irin kan an ka bi mana an kunna wuta irin na Arafa. Shebu Dail ibn Warqa ya ce, a wanga ban sama Arafa ba ne. Hadha ai Shebu Dail ibn Warqa. Shi ya ce, Abu Sufyan, ka manta ai kun taba Banu Khuza'a, zai yi su ne. She ya ce, kai, Banu Khuza'a karfinta bai kai haka ba, ba ta da irin ga yawa. Ya ce, to ni dai ina dai faɗi ra'ayina ne. Sai wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kowa bai so ya ce wurin manzo Allah ne, kowa bai so ya ce kamfin manzo Allah ne. Suna cikin haka, suna cikin haka, suna cikin haka. Malam, she dama Abbas yana nan cikin kamfin. Da Abbas ya haka, she ji muryan, ya ce, Abu Sufyan, ya ce ni ne. She Abbas ya she tambayi Abbas, suwa kenan? Ya ce manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
She Abbas ya ce, ya Aba Sufyan, ya Aba Sufyan, zan maka nasiha. Manzo Allah kenan da sahabbai yana da labarin abin da kuka yi. Ya aka yi suka kai nan ba mu da labari. Ya ce inda aka yi kenan. Ya ce, Abu Sufyan, zan baka labari. Yanzu haka Abu Sufyan wallahi in ya damke ka wuyanka ya fita. Shi Abu Sufyan ya ce, Abbas, ya zan yi? Ya ce, hau bayan doki na in kai ka in roki maka aman ka musulunta, abin da zai kuɓutar da kai. Ya ce, to doke ni, doke ni. Shi doke shi. Malam Abbas kuma da zai fita da doki manzo Allah ya fita. Shi yasa in yana zuwa akwai security. Kan ka shigar manzo Allah security, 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 security. Kun gane? Shi yasa Abbas na zuwa, da an ga Abbas, da an ga doki manzo Allah, shi ya ce ammu rasulillah, shi Abbas ya wuce. Ammu rasulillah, shi Abbas ya wuce. Ammu rasulillah, Abbas ya wuce. Last security da zaka kai, last barrier da zaka kai sannan ka shiga wurin manzo Allah, barrier Umar bin Khattab ne.
Allahu Akbar.
Dole namiji.
Namiji.
Allahu Akbar.
Shi yasa da kaiwan shi, shi ya ce wane ne? Ya ce Abbas ne. Ya ce na sani, wake bayanka?
To.
Ya ce wannan ba magananka ba ne. Ya ce a ba sa ba, ya kamata mu san ko ai nan ga ya kamata a san kowa kowa ne. Zai haka haka malam, shi aka ga Abu Sufyan. Umar ya ce Abu Sufyan? Shi Umar ya sheka wurin manzo Allah da gudu, shi ya je ya gyara manzo Allah ga Abu Sufyan. Mun gane ko? Tun ba nemi mai security ba a kashe shi. Umar ya sheka da gudu, Abbas kuma ya sheka da gudu. Su duka suka kai gaban manzo Allah. Umar na cewa ya Rasulullah, Abu Sufyan. Abbas kuma na cewa ya Rasulullah, Abu Sufyan ya zo ne musulunta. Shi manzo Allah ya tambaye Abu Sufyan, ya Abu Sufyan, shin lokaci bai kai ka gane cewa babu wanda ya cancanci bauta a bautata mai da gaskiya shi Allah? Ya ce wallahi na yadda yanzu kuma na gane.
Na'am.
Ya ce inda Qurayshawa, ya ce in ji Abu Sufyan, sai sa wallahi mushrikai ku yi su hankalinku.
A dole. Dole.
Wani ya taso ya ce bayan 1150 years ya gina muku addinin Tijaniya duka kai. To ku duba yadda Abu Sufyan ya hankali da hankali yayi yi hankalin shi. Shi Abu Sufyan ya ce kaman wallahi manzo Allah na tabbatar ba wani Allah shi Allahnka. Ya ce ka san da na gane inda allolin Makkan nan suna da amfani, da ba su jira ka kai nan sannan mu samu labari.
Hujja. Wallahi.
Inda suna da amfani da wanga abin bai mi ba, da bai cika da mu ba. Shi ce to wannan ba damuwa. Shi ce sannan lokaci ko bai kai ka tabbatar da cewa ni manzon Allah ba ne. Shi ce wannan dai zuciya na akwai wani abu game da wannan. Shi Abbas ya ce ya ba Sufyan, Abu Sufyan, ka yi hankali, In ba haka ba yanzu wuyanka ya fita. Shi ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa aslama Abu Sufyan.
Ya.
Yanzu Abu Sufyan ya me?
Ya musulunta.
Ya musulunta. Zai koma, ya juya zai koma Makka. Manzo Allah ya ce ma Abbas ya musulunta amma kaka bar ya koma, ƙyale shi har garin Allah ya waye. In za mu shiga Makka kaka bar kuma ya shiga Makka, ajiye shi ka bar ya saya, ka je ka saya, ka bar ya saya kan wani dutse. Ya ga duk macin da za mu yi mu shiga Makka, ka bar ya ga mu duka, sannan ka bar ya shiga Makka. Shi sa da gari ya waye, Abu Sufyan cikin kamfu ya kwana, aka sa mai aka abin don ba so ya kai labari shi ma. Gari ya waye malam. Da gari ya waye, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shirya battalion battalion. Malam she kaga sojoji, ga 'yan jajaye, ga bakake, ga farare. Haka ake kan doki ana taka fakaf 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 fakaf. Shi yasa battalion battalion, kamar da soja, ai kun san battalion ko kowane 200 300 ko 100 100 battalion kenan. Shi yasa ana march, da an march a wuce, da an march a wuce, 10,000 da su march. Shi aka bar Abu Sufyan ya saya kamar ana march saboda shi. Yana ganin sojoji malam, hankali ya tashi, ana zufa, takobi na shining. She tambaya, she tambaya, she tambaya Abbas, ya Abbas, man hadhihi? Da wasu sojojin suka taka ana kaf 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 kaf. She tambayi Abbas, man hadhihi? Su wa ke ga za su shiga Makka? She ce Banu Sulaim kenan. Ce mali wali Banu Sulaim, me ya hada mu da Banu Sulaim, me muka musu? Malam zai daga kai kuma ga sabon battalion. She ce su wa ke ga? Aka ce Muzaina. Su ma sun zo yaki, aka ce su ma sun zo. Zai daga kai she ga wa'ansu kuma cikin hadara, wa'ansu girin-girin, amma baka ganin huskokinsu, baka ganin huskokinsu, she dai abin nan wato wurin idon sukurun kake gani. She tambaya wane ne? She ce Abu Sufyan, duba da kyau. She Abu Sufyan ya tambaya Abbas su ake ga? Ce duba da kyau. Yace wa'anga suna da ban tsoro, wa'anga sojojin kundumbala ne, sun fi kowa ban tsoro. She ya ce Abu Sufyan, don Allah ga Abbas ga mi su wane ne? Yace almuhajiruna wal ansar.
Allahu Akbar.
Yace wanda kuka kore su suka je Makka nan su kenan. She ce wake gaban su? Yace manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaga kuma ga wasu sojoji, ya ce su wake ga? Yace duba da kyau. Yace su wane ne? Su ma suna da ban tsoro. Yace Khalid bin Walid kenan da jama'ansa.
Allahu Akbar.
Su wake ga? Kace Zubair kuma da jama'ansa. 10,000 malam, wurin nan kashi kurin Abu Sufyan bai yi ba. Kaga yanzu haka an razanar da shi ne, ya ga ƙarfin ko. Sannan manzo Allah ya ce Abbas yanzu ba shi labari ya shiga Makka. She manzo shi Abbas ya ce manzo Allah, Abu Sufyan mutum ne mai son alfahari, shi yasa ba shi wani abu ya je da shi Makka. She ya ce to gaya ma Abu Sufyan in ya shiga Makka ya gaya da mutanen Makka kaman duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan mun yafe mai. Bi ma'ana in ka zo kusa da Abu Sufyan ai me ba ta baka. Shi ya ce oh to masha Allah, masha Allah. Mala shi yasa da shigan shi cikin Makka ai shi ya gani yana ce ya Quraish, ya Quraish, da kowa ya ansa ya ce wallahi ku musulunta, in ba haka ba yau Makka zai zama mai mayanka. Hindu ta kama gemun shi, ta kama gemun ta ce ka ku saurari wanga tsoho, ka ku saurare shi, ka ku saurare shi. Shi ya ce Hindu ba batun su ba, kin ga ke wallahi ko ke in baki hankali yau ba she an raba kanki da gangan jikinki, ai baki ga abin da na gani ba. Shiga gida. She ta shiga gida. She suka ce to yanzu Abu Sufyan ya za mu yi? She suka ce to ba damuwa, na gwada muku yana za ku yi, duk wanda ya shigo cikin gidana an yafe mai. Suka ce wai hak mu dukan ga mu ya shiga gidanka. Sannan manzo Allah ya kuma ce a gaya musu wa man aghlaqa alaihi babahu, duk wanda muka shigo ya zauna gida bai fito ya tare mu ba, shi ma mun bar shi. Shi suka ce to alhamdulillah wanga dai.
Allahu Akbar. Yayi.
To yanzu ga manzo Allah zai shigo Makka. Khalid bin Walid na ta South, Zubair bin Awam na North, sannan kuma ga Abdurrahman, ga Abu Ubaidata bin Jarrah, ga manzon Allah, ga wanga, ga wanga, wan an kewaye Makka, za a shiga Makka. To yanzu wanga shigan an yaki Ko ba za a yi yaki ba? Shine maganar mu sabon sati insha Allah.
Allahu Akbar.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
آمين.
وإلى لقاء آخر.
آمين.
والله تعالى أعلم.
آمين.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.